Ko'ina kamar rana gidan yake. A rayuwa Faltum ba ta taɓa ganin haɗaɗɗen babban gida kamar wannan ba. Lumshe ido take tana ƙara buɗe su, tana ganin aljannar duniya. Har motar ta daidaita, Fahad ya kashe ya fita ya kirawo masu aiki ya umarce su da su buɗe boot su shigar da akwatunan ciki zuwa falon sama. Kana ya yi wa su Yakumbo sallama ya nufi nashi part ɗin. Kama ta suka yi suka nufi cikin gidan da ita. A bakin ƙofa Yakumbo ta ce ta yi bismillah ta sa ƙafar dama. Hakan ce ta kasance da Faltum. Kafin su shiga babban falon, wanda suka tarar da Momsi da yaranta da ƙanwarta da matar ƙaninta zaune da alamun su suke jira. Cikin sauri tare da fara'a Momsi ta taso ta kama Faltum, ta rungume tana cewa, "Oyoyo my daughter," tana shafa mata jikinta. Kafin ta zame ta kama ta su koma saman kujera. Yaran Momsi su ma matsowa suka yi suna furta, "Oyoyo antinmu." Kana suka koma wajen zamansu. Ruƙayya ce ta shigo a natse ita ma wajen Faltum ta zo, tana mata barka da zuwa, kafin ita ma ta nemi wajen zama. Yakumbo ce ta ɗaga waya ta kira Abbi ta shaida mai sun iso. Kamar minti 10 suna zaune Abbi ya shigo falon. Da sauri Faltum ta zame a jikin Momsi, ta zube a ƙasa tana sosa jikinta, don gaba ɗaya ƙaiƙayi take ji tun da matar nan ta rungume ta. Dauriya kawai take yi. Gaishe-gaishe aka yi kafin Abbi ya haɗe su baki ɗaya ya yi musu nasiha. Kana ya ɗaga waya ya kira Aliyu, wanda yake ta famar lumshe idanu. Ganin kiran Abbi ya sa ya janyo jallabiya ya saka, tare da takalmi ya sauko. Tana jin sanda ya iso ta kuma curewa waje ɗaya, tana faman susar jikinta. Nasiha Abbi ya yi musu kana ya ba wa Momsi amanar Faltum. Bayan an gama ya ce wa su Yakumbo, akwai direba zai mayar da su gida. Idan ka ga yadda Ali ke faman tsokanar Anty Asiya ƙanwar mahaifiyar shi, abin zai baka mamaki. Haka suka gama maganganunsu da harshen Indiyanci. Sannan ya raka su har waje ya ce wa Yakumbo, gobe zai shigo Dukkon. Momsi ce tare da ƙanwarta suka kama Faltum, suka kai ta har sama. A babban falon suka ajiye ta. Sannan suka yi mata fatan alkhairi suka yo ƙasa. Lokacin da ya shigo falon babu kowa, agogo ya duba ƙarfe 11 na dare. Kashe ƙwan falon ya yi tare da kama hanyar step. Ita ɗaya ƙwal ya samu a saman kujera sai faman haɗa zufa take. Sallama ya mata cikin natsuwa farin ciki fal fuskar shi. A gabanta ya zube ya kamo dukkan hannayenta da suka sha lalle yana matsawa. Alhamdulillah ya Allah, babu abin da ya kai aure ni'ima. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Allah ya sanya wa aurena da ke albarka. Ya faɗa cikin matsanancin farin ciki. Kana ya ɗago ta ya saɓa ta a kafaɗa kamar wata baby. Ya nufi bedroom ɗin shi da ita. A katafaren gadon shi ya ajiye ta kamar ƙwai yana duban idanuwanta waɗanda suke ɗigar da hawaye. Murmushi ya yi tare kuma da miƙewa ya fita. Wata ajiyar zuciya Faltum ta saka saboda ƙaiƙayin ya ɗan lafa ba kamar ɗazu ba. Har ya dawo kanta yana ƙasa. Tire ne ƙato ya aje a ƙasan kafet. Sannan ya koma shi da kansa yake shigo mata da kayanta na akwatuna. Har ya kammala sannan ya buɗe wajen kayan shi. Wata farar riga ya ɗauko mai hannun shimi da ya siya ya aje domin ta. Ya ɗauko mata da kansa ya tarairayo ta jikinsa. Ya zame mata leshin da ke jikinta. Ya sanya mata wannan rigar. Sannan ya cire mata sarƙa da 'yan kunnenta. Tana kare jikinta ta sauko ƙasa ta zauna. Ya wani dawo gabanta yana leƙa fuskarta. Tana wani kawar da fuska tana sosa hannunta. Ki ci abinci mu yi wanka na yi miki tausa don kin gaji. Ya faɗa tare da kama hannunta. Yana sosa inda ya ga tana sosawa. Wai ke kam kin zama kurma halan. Murmushi ta yi cikin alkunya ta ɗaga mai kai. Domin ita fa duk kunyar shi take ji shi ya sa ta ƙi magana. Da taimakonsa ta ɗan ci farfesun da ya aika aka siyo musu a wajen cin abinci, tare da ɗan shan fruit kaɗan sannan ta kau da kai alamun ta ƙoshi. Kwashe kayan ya yi kaf sannan ya dawo ya ɗaga ta. Da kansa ya yi mata wanka yana kawar da kansa, don ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Duk da ita ma tana kau da kanta ne, Bayan ya gama yi mata shi ma ya yi sannan ya fito ya shirya cikin wani farin wando da riga ita ma fara. Wajen kayanta ya je ya ɗauko mata zani ta ɗora saman wannan gawun ɗin da ya ba ta. Ya ba ta hijab ta sanya, sannan ya ja su sallah. Ya jima yana masu addu'a har ta soma gyangyaɗi. Dariya yake mata yadda ya ga tana barci a zaune. Ɗaga ta ya cak zuwa gado. Kana ya rage mata kayan jikinta, shi ma ya rage nasa. Hannu ya kai ya kashe ƙwan ɗakin yana karanto addu'a a bakinsa. Rungume ta yi sosai fatar jikinsu ta mannu waje ɗaya. Ɗumin jikinsu ya haɗu. Wani irin sassanyen ƙamshi da daɗi ne suka ratsa Aliyu. Yana jin sa cikin farin ciki marar misaltuwa. Gaba ɗaya tsigar jikin shi ta gama miƙewa. Haka nan wata kasala ta baibaye shi. Saɓanin Faltum da ta ji wani irin zafi, ƙaiƙayin ɗazu ya ninku da ya rungume ta, ta ji kamar ya zuba mata wuta a jikinta. Ba ta da zaɓi face ta fara ture shi tana wani irin nishin azaba. Kafin wani lokaci ta birkice tana kuka kamar mai shigar iska. Tashi ya yi zaune ya kamo ta zuwa cinyar shi. Da sauri ta ture shi tana kuka, domin tsabar azaba ta hana ta magana. Kunna ƙwan ɗakin ya yi yana mai ƙare mata kallo cikin tausayin kanshi. Murya can ciki yake mata magana. Duk rashin imanina ba zan miki komai yau ba, domin kin wahala, amma ki bar ni na ɗan samu natsuwa da wasanni please, ya faɗa murya a shaƙe da alamun yana limit ɗin buƙata. Ja da baya ta yi tana girgiza kanta. Wallahi in ka raɓe ni kamar wuta wallahi muka yi mutuwa zan yi, ta faɗa cikin kuka. Matso ta ya yi tare da tallabo fuskarta. Bai wani yi sanya ba ya cafki tattausan lips ɗinta ya soma kissing har wani tanɗe baki yake idanuwan shi a lumshe. Da zafi-zafi take ture shi tana dukan ƙirjin shi. Amma bai saurare ta ba, sai ma wasa da ya soma yi da jikinta. Tsananin daɗi ya sa ya bi kanta ya rungume. Ita ko zafi da azaba ya sa ta gartsa mai cizo. Nan da nan ta birkice mai tana wani irin fitar da numfashi wanda ya tsorata Aliyu. Sakin ta yayi yana nazarin ta, a ransa yana ayyana ko dai yarinyar nan ba ta son shi ne. Kawar da maganar ya yi kana ya miƙe zuwa toilet. Ya jima yana sakin ruwa a kansa kafin ya fito. Ya tarar har ta yi bacci. Gyara mata kwanciya ya yi shi ma ya kwanta. Ko da asubahi ta yi sai da ya tashe ta sannan ya wuce masallaci. Bai shigo ba sai 6 saura. Kawar da kansa ya yi sabida banzar kwanciyar da ya ga ta yi. A haukace ya ɗaga ta zuwa gado ya wani rungume ta yana yamutsa mata jikinta. Wannan karon abin ya ɗaga wa Aliyu hankali, domin sosai suke dambe da Faltum, kamar ba auren soyayya suka yi ba. Haka ya haƙura ya bar ta duk da tarin ciwon da marar shi ke mai. Yanzu ma toilet ya faɗa ya yi wanka ya fita falo. Ita kuwa bacci ta koma abinta. Wajen 10n safe ta tashi ta gyara ɗakin har bayi ta wanke. Sannan ta yi wanka ta shirya cikin wata jar atamfa. Kana ta fita falo, yana bacci don haka lalubar kicin ta fara, har ta same shi. Komai akwai a kicin, don haka ta hau fere dankali. Tana kammalawa ta soya shi. Sannan ta yi musu ɗan farfesun kayan ciki ta dafa Lipton da kayan ƙamshi. Ta haɗa a babban tire ta iso falon. Lokacin ya tashi waya ma yake amsawa. Kallo ɗaya ta yi mai ta kawar da kai har ya kammala wayar. Sannan ta soma gaishe da shi. A sake ya amsa kamar ba ita ta gama yi masa tsiya a gado ba. Yana mata wasa tare da tsokana. Ita kam sadda kanta a ƙasa ta yi tana haɗa mai break ɗin. Tausayi ya ma ba ta. Ba ta san me ya sa take jin wani zafi da ƙaiƙayi ba idan yana taɓa ta. Alhalin da ba haka take ji ba. Tura mai gabansa ta yi tana ce mai ya ci abincin. Saukowa ya ƙasa tare da ɗaukar spoon ya fara ɗibar dankalin yana aika mata da shi a cikin bakinta. Har sai da ya ga ta ƙoshi sannan ya haɗa nasa tare da tea shi ma ya soma ci. Lokacin Afra ta shigo falon nasu bakinta ɗauke da sallama. Har ƙasa ta gaishe su sannan ta ce, "Hamma Aliyu, Momsi ta ce an kammala break ku ake jira." Bai tanka mata ba har ta gaji ta tashi ta bar falon. Faltum ta bi ta da kallon tuhuma. Tana mamakin shirun da ya mata amma da yake ba huruminta ba ne ya sa ta yi shiru. Bayan kammala break ɗinsu ta kwashe kwanukan ta kai kicin.
Ko da ta dawo ba ya falon yana ɗaki. Bin bayansa ta yi alamun yana wanka a bayi, don haka ta nufi ma'adanar kayansa. Ta ɗauko mai wata shadda milk ta fesa mai turare a kai, ta ajiye mai a gefen gado. Ko da ya fito goge jikinsa ya yi tare da shafa mai. Kana ya shirya a gabanta tana faman kare fuska. Sai da ya kammala shirinsa sannan ya umarce ta ta ɗauko mayafinta, da ta ɗauko suka wuce ƙasa. Falon Abbi suka shiga wanda yana zaune yana break, Momsi tana gefen shi. Zubewa suka yi a ƙasa suka gaishe da su a nan Momsi take mai ƙorafin ba su sauko break ba. Bai tanka ta ba har ta gama maganarta. Sai ma miƙewa da ya yi yana wa Abbi sallama. Kai tsaye compound suka nufa ya buɗe wata farar mota ya shiga mazaunin direba. Ita ma ta buɗe ɓarin zaman banza ta zauna. Ya ba wa motar wuta ya fita. Masu gadi na ɗaga hannu. Gidan Inna suka je. Sosai suka samu tarba ta girmamawa. Musamman Faltum da ta zama kamar tauraruwa. Kayan karin kumallo na musamman aka jera mata a gabanta. Sai famar kunya take ji. Shi ko yana can wajen Mamma suna ta magana da yarensu. Wajen ƙarfe 12 Abbi ya ƙaraso gidan. Lokacin ta ji wai ashe su Mamma ne za su wuce airport. Don haka ta miƙe ta je wajensu ta yi musu fatan alkhairi. Wanda Mamma ta ba ta kyautar yarin gwal tare da sarƙa da zobe masu kyau da tsada. Anty Asiya kuma awarwaro ta ba ta na gwal ɗin. Sannan suka yi sallama suka wuce, tare da Fahad da Abba da Aliyu zuwa airport. Ko da suka tafi, Inna da kanta ta raka Faltum part ɗin su Baffa Hamza. Suka gaisa da mutan gidan, har gidan su Yakumbo, wanda kafin su Aliyu su dawo sun ida zagayensu sun dawo gida. Inna tana ta jan ta da hira har ta sake suna wasa da dariyarsu. Wajen ƙarfe 2 bayan sun idar da sallah, Fahad ya yi sallama a falon Aliyu na bayansa, ita ta amsa musu sallamar. Inna na lazumi. Gaisawa suka yi da Fahad sannan ta yi wa Ali sannu da dawowa. Ɗan kallonta ya yi yana nazarinta kafin ya ce, "Kin ji wai Baba Hassan tun asuba ya wuce Borno?" "Wallahi ban sani ba. Da na yi mai waya wai ba ya son ɗora wa kowa wahala, shi ya sa ya yi wucewar shi." Murmushi ta saki mai sauti ba tare da ta ce komai ba. Ta miƙe. Wajen firij ta nufa da ƙarfin hali ta ɗebo musu ruwa da lemu. Ta wuce kicin. Daman mai aikin Inna ta kammala dambun rana, wanda aka yi na shinkafa. Zuba musu ta yi a ƙaton filet ta haɗa da spoon, tare da ruwa da lemu ta nufi falo. Lokacin Inna ta idar da lazumin. Ganin Faltum na haɗa musu abinci ya sa ta ƙawata fuskarta, tana shi mata albarka. "Gara ma ki yi ki gama madan da matata zan tafi, don ba bar miki ita zan yi ba." Dariya Inna ta yi tana mayar mai da martani. "Kwashi kayarka ku bar min gida, ni ma ba na neman ku." Bai kula ta ba ya fara ɗibar dambun yana kaiwa bakinsa. Sai da suka ci suka yi ƙat. Wajen ƙarfe 3 suka yi mata sallama suka wuce gida. Shi kam yana ma aje ta ya wuce asibiti. Akwai operation da zai na gaggawa. Hanyar falon Momsi ta yi domin ta ce mata sun dawo. Ta same ta zaune a falo ta hakimce kamar ko da yaushe, tana kallo. Da fara'a take amsa gaisuwar Faltum, har tana ba ta wajen zama. Duk da bata zauna ba amma ta ji daɗin yadda matar ta karrama ta. Haka yaranta su ma sun sakar mata fuska. Sallama ta yi musu ta wuce samanta. Bata zauna ba ta yi alwala ta yi la'asar ta yi azkar. Sannan ta wuce kicin ta soma hidimar abinci. Wajen 6n yamma ta kammala jalof ɗin shinkafa da kifi, ta gyara kicin ɗin. Sannan ta dawo falo ta zauna tsuru. Sallamar Ruƙayya ita ta sa ta ɗago da murmushi suka gaisa. Sannan Ruƙayya ta gabatar mata da kanta. Hira suka hau yi kamar sun jima da shaƙuwa. A nan Ruƙayya ta yi sallar magrib ta zuba mata abinci ta ci. Sai da suka yi isha'i sannan ta yi mata sallama ta fita. Ba jimawa ya dawo. Ta haɗa mai ruwa ya yi wanka ya yi sallah. Kayan shan iska ta ba shi ya sanya. Sannan ta haɗa mai abinci a tare suka ci. Bayan sun kammala, ya haɗa kallo suna yi. Wajen 10 ya kashe kallon yana hamma. Ɗaukar ta ya yi zuwa ɗaki. Yau ɗin ma yana fara wasa da ita ta soma mai kuka. Haka ya rabu da ita ya nufi bayi yana sakar ma kanshi ruwa. Kwanci tashi sun yi sati 2 da aure. Ya sai mata waya mai kyau suna waya da su Mama har ma da su Mamma da Inna. Sannan suna zaman lafiya da Momsi da yaranta.
Daga ɓangaren shi ne kawai sai a hankali, domin babu wata mu'amala ta aure da ta shiga tsakaninsu. Da safe za su sha hirarsu, da rana ma haka. Amma dare na yi da ya zo gare ta za ta hau kuka tana buge-buge, sabida zafin da take ji da ƙaiƙayi idan ya raɓe ta. Wannan dalilin ya sa ya daina zaman gidan sabida tana ɗaga mai hankali ne, domin ciwo marar shi take mai, don mugunta ko ɗan wasan nata ba ta bari ya yi. A maimakon su yi ƙiba su yi kyau, ina kowannensu sai ya yi duhu ya rame. Shi azabar buƙata ke saka shi wannan ramar, ita kuma tsoron shi ke saka ta ramar. Yau kimanin sati 3 da aurensu gaba ɗaya Aliyu bai da kuzari. Duk ya faɗa, shi kaɗai ya san a halin da yake ciki. Kwance yake a falo jikin shi ba riga, ya dafa kanshi leɓen shi duk ya bushe. Yau ba ya jin daɗi. Faltum tana kicin tana gyaran kaji. Sai da ta kammala ta ɗora ta wanko hannunta ta dawo falon. Ganin shi haka ya sa ta ji wani mugun tausayin shi. Gaban shi ta je ta zauna a gefen shi tana share hawayenta. "Don Allah ka tashi za mu yi magana." Ta faɗa cikin rawar murya. Bai tanka ta ba, haka nan bai yi yunƙurin tashi daga yadda yake ɗin ba. Sai ma juya kanshi da ya yi ɗayan ɓarin yana fesar da zazzafan numfashi da ya sa ta gigicewa. Tabbas ba shi da lafiya saboda tun wayewar garin yau ta ga alamun hakan. Domin ko ofis bai je ba. Sai faman bin kujera yake yana lafewa kamar wanda ƙwai ya fashewa a cikinsa. Hannu ta kai saman goshinsa, zafi rau da alamun ciwon kai da damuwa ke damunsa. Murya a shaƙe take ce mai, "Don Allah ka tashi mu yi magana. Ni ce fa, bai dace kana min haka ba. Ba ni da kowa sai kai a faɗin Gombe. Domin ka nake zaune, idan ka juya min baya yaya zan yi?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.